Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Barka da wuni, da fatan 'yan lafiya. Kaga albarka ga ta nan ta sauka ga gari. Lalle Allah ya ji roƙonmu da wanda suka taimaka suka yi wannan jihadi da kuma kai ɗin duka, Ubangiji Allah ya mana albarka. Mun gode, kamar yana godiya da gare su. Kaga dai famfo ga nan ruwa tun ƙarfe 6 an ka sake su na jiya. Kuma sai da wata 6 ta suna gudu. An sha, an sha, alhamdulillah.
Ka ce mishi muna godiya sosai. Muna godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Irin jan ƙoƙarin da yake nuna na ya ga bayan Allah sun samu wadatar irin ruwa wannan. Parce que shi yana faɗi tashi ne akan haka kawai. Sai dai kawai mu ce Allah ya biya shi. Kai ƙoƙari a yi bidiyo kawai a tura mishi saboda shi ma ya yi Iya nashi
aikin Baba Cani ne. ƙasa ga watanni 2 wannan al'umma suka koka, an zo an share musu da hawayensu. Alhamdulillah.
Kowa zai sani a yi tsakani da Allah.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nan dai garinmu ne, inda aka ce ma Aka Sa'idu, région ɗin Maradi, département ɗin Dakoro, commune ɗin Badar Gula, insha Allah. Kwanaki Malam Ibrahim ya yi bidiyo saman garinmu Da sunan garinmu da
Allah ne ya sa. sunan Allah ne ya sa.
Sunan dai duka ya ba da plan ɗin garin. Shi ma Malam Abdullahi ya yi faɗakarwa saman département ɗin Dakoro dai. Farilla. Kun gani cikin ikon Allah kiran da an ka yi ya kai ga hukumomi. Muna godiya kuma da fatan alheri da wanda sun ka kama an kai sharing, da wanda sun ka kama da turi cikin WhatsApp. Allah Ubangiji ya tara mu cikin lada, kuma Allah Ubangiji ya tara mu cikin ladar da muka samu, kuma Allah Ubangiji ya kai mana mizani hasanat dan daraja Annabi da Alƙur'ani. Muna godiya ga ɗaukacin musulmin duniya. Wallahi Abdullahi ba haka nan ne. A'a, bidiyon ya shigo cikin nan gidan. Ya shigo cikin nan gidan. Abdullahi ma ya yi kuka, ya ce département nan na Dakoro babu ruwa. Shi ma ya yi kuka. To shi Malam Ibrahim shi kuma shi ne ya yi takamaimai ɗin bidiyon wanda ya ce
Baba General Abdurrahman Tchiani da mamba nasa su ne suka yi takamaimai ganin samun muku da wannan ruwa.
Bidiyon nan dai na tura da complete duka, gashi nan na tura, na san dai bai yi da buɗewa ba. To ka ji yadda an kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Siyasa Afirka, da fatan an shigo dare lafiya. Dangane da wannan bidiyo mai albarka da muka kai gare shi yanzu, insha Allah sai mu ma Allah godiya, mu ma shugabannin mu godiya da suka ji kuka talakawansu suka amsa kira.
Tabbas masu jin kukan talaka ne da kuma share ma talaka da hawayensa.
Badar Gula, région kin Maradi, département de Dakoro. Allah Ubangiji yau ya sa an kai ga ruwan wannan château da aka je aka yi, kuma sanadiyar bidiyo da aka tura na rijiyar garin. Duka duka ba a yi wata 2 ba ko kusan hakan da za a ce aka yi bidiyo aka tura, an yi wani château, kuma château gaskiya bai wadatas ba. To aka kai kuka ga shugabanni, sai iko Allah bidiyon nan ya je nesa. Yanzu maganar da muke yi a yau muna ranar Lundi, le 22 septembre. Insha Allah wannan château yana can yanzu haka ana ta hiddo ruwan shi. An cimma ruwa sosai da sosai. Sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma wannan tahiya ta CNSP Mai albarka, mai amsa kiran talaka.
100 bisa 100. Tabbas.
Allah Ubangiji kuma ya sa a ci gaba da yin haka.
Amin, amin. To alhamdulillah. 'Yan uwa masu albarka, wannan godiya ce daga al'umma ta garin Aka Sa'idu zuwa ga babanmu Général d'armée Abdurrahman Tchiani, shugaban al'umman Nijar, mai jin koken al'umman Nijar da kuma share ma al'umman Nijar ga duk abin da suka koka, za a share musu shi insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi. Dan shi nake kira da kuma nuni ga 'yan ƙasa. Wallahi, duk shugaban da kukan kira sa ya kuma ji ku, ya kuma share muku da hawayenku, wannan shine shugaba wanda Allah zaɓa muku. Ku yi masa biyayya, ku yi masa ɗa'a, ku yi masa addu'a da fatan alkhairi, ya yi ya ƙare lafiya. Alhamdulillah. Allah ya saka ma dukkan shugabannin da suka yi ruwa da tsaki Ganin an share ma wannan al'umma da hawayensu, kama tun daga komin ta Badar Gula zuwa ga shugabannin departement ta Dakoro, zuwa ga shugabannin jiha ta Maradi, zuwa ga ministan ruwa, hasatan zuwa ga babanmu Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mamba na CNSP. Allah ya saka da alheri. Al'ummar garin Akka Sa'idu suna godiya, sun yi shekara da shekaru cikin matsala ta ruwa tun a lokacin mulkin 'yan siyasa suke kokawa game da matsalar ruwa, amma a mulkin 'yan siyasa ba mulki ba ne na talaka, ba share musu ba da hawayensu a wancan lokacin. Sai da lokacin mulkin al'ummar Nijar ya zo, gashi ana ta share ma al'ummar Nijar da duk abin da suka koka. Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum.
Duwar za ku yi, in na mace in ta kaɗa, in babu ta nan, in an ka jima ta ɗauko ta sake dubi. Samari, ku yi abin da mun gada, in ka kaɗa da sahi da rana ka yi naɗi. Ka ɗauko na ila, ka ce kai na. Laccizo, laccizo, shi ɗauki na laccizo, yaro ya ɗauki na yaro, mace ta ɗauki na mace. Zan yi muku albishir guda nan ga. Na ga matsala. Ni zan gyara hanya ga tun daga ƙauren Asha zuwa hanya Godaki. In Allah da in mun kawo, in dai ba ku kiya ba, da gidan tamak za mu muku
Allah ya taimaka.
Murna. Nan ko zara wanga ni na zan yi. In dai mun kawo zangon tamak, insha Allah, ku za ku gwada mana inda kuka biyo. A huta da gebe a ratsa.
Yayi. An gode. An gode.
Ku taɓa, ku taɓa. Ɗari.
Wannan bana ni za na fara gyara wata hanya.
Kuma ina gaya muku wani abu guda. Kowa ya sani, da birni da ƙauye da nan Yamai, wallahi in ba ɗan tarayya kake ba, in ka zo sai ka za abin da nan. In dai ba ɗan tarayya kake ba, in ka zo sai ka za abin da. Kuma mu in gaya muku nan, abin da nake gaya muku babban katami, ku je wa ƙuri'a, ba wanda kuke tsoro.
Abu da ka fi ma kana da ka foto kai da kuɗin.
In bai tsoron mu ba mu tsoron shi. Ba wanda za mu tsoro. Kuma na gaya muku babban katami, duk abin da kuka ga dama ku yi daga yau. Daga yau duk abin da kuka Idan 'yan siyasan nan.
To wanda ya goyi bayan tarayya, ni na yi roƙon Allah, Allah shi sa ka shiga annabi. Ni na yi roƙon wanda ya goyi bayan tarayya, Allah shi sa ka shiga annabi. Ni na yi wannan roƙon. Duk wanda ya goyi bayan Bazoum, Allah.
Lalle ni na ɗauka cewa tabbat Bermo ba a yi zaɓe ba, rubutu an kai. Hujja na ita ce, population cin da suka ba da sun yi zaɓe nan, na yi imani da Allah da ya halicce ni babu su, kuma duk wanda ya ce Bermo yau ya tabbata babu su. Bermo dajin makiyaya ne, war haka duk makiyayi ya tafi da dabbobinsu cikin karkara, wannan tabbas ne. Amma sai aka waye gari, aka tafi bureau de vote inda babu mutum 10 ga wuri, sai a rubuta mutum 200. Kenan bisa ga haka ya ba mu cewa Bermo ba a yi zaɓe ba, rubutu ne an kai. Muna da shaidodi mai yawa, kowane wuri inda muka tura délégué. Délégué wajibi ne bisa code électoral ya tahi ya jamna ya yi shaida. Sai aka waye gari, délégué da muka tura a hana musu shiga, aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Wannan kaɗan ne muke ɗan gutsurowa daga cikin irin zaluncin da 'yan siyasa suke yi. Akwai wuraren da ma ba zaɓe ake yi ba, dukkan muna da su, bidiyon ne kala-kala ne da su. To abin da yasa kiran muka yi a haɗa kai a gina ƙasar Nijar, mu wuce magana ta siyasa. Yanzu harkokin gana 'yan bori da ya abun nan, wanda duk shekara kake a aihi kakannin kakanninmu ana bori cikin Nijar. Kamata yi a bar sa shugaban ƙasa cikin wannan magana. Su 'yan bori a ƙalubalance su ga maganar da sun kai, wannan shine adalci. Saboda mi? Saboda wannan 'yan siyasa sun shigo suna ta magunguna iri yanda suka ga dama. Shi wannan 'yan bori da suka yi wannan magana, kowa in dai musulmi na ana ƙalubalanta su. To amma ku sani, idan ba kai imani da abu ba ma, Wallahi ba za ta tada ma hankali. Mu da ba mu yi imani da bori ba, ba mu raida ma da shirka ba, wallahi mu wannan magana mun san da ko kai ba mu kawo ta ba. Saboda mun san da komi Allah yake yi ne. Mun dangana da Allah, mun san kuma Allah ai riƙe da Nijar, ba wani mutum ba, ba wani. Allah shine magaishinmu kuma shine ai riƙe da Nijar. Wannan mun yi, muna da tauhidi, mu raida da Allah. To mu ba mu raida ma da wata shirka ko wani abu. Idan ba kai imani da abu ba, menene zai tada ma hankali? To ƴan uwa, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗaga darajar Nijar da ƴan Nijar. Wallahi ƴan siyasa, ku bari, ku bari bane yayi kwana. Muna da histoire ƙekku nan da hannu. Kenan mu abin da muke so, il faut que mu taru mu gina ƙasar Nijar. Yanzu ba lokacin siyasa ne ba, lokaci ne na a gina ƙasar Nijar, a sa Nijar a gaba, a ɗebe siyasa, a ɗebe ƙabilanci, a ɗebe wani abu, a sa Nijar a gaba. Wannan shine kiran mu da muke yi ko da yaushe, domin Nijar ƙin nan dai ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Duk wani mai mulki shuɗewa yake mai, amma Nijar ɗaya tana nan. Wannan shine saƙona ga 'yan uwa. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya sa mu gane gaskiya, mu bi gaskiya, ƙarya komi ƙanƙantar ta, Allah ya sa mu barta, mu koma bisa gaskiya. Hanyar gaskiya ita ce take da kyau. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Assalamu alaikum. Ala dole, ala ayyi halin, so ake waɗanga shugabannin masu taƙawa, masu zuciya cike da tsoron Allah, waɗanda suka ba da yaƙininsu da sakankancewa su cewa komai Allah ne ke yinsa. Waɗanga shugabannin, ala ayyi halin, son ake yi sai mun daina son su. To wallahi ku waɗannan mutanen da kuke son mu daina son wanga shugabannin, wallahi kuna da aiki. Don a duk lokacin da kuke salon son ku ga mun daina son wanga mutanen, ko mun dawo muna ɓannan wanga shugabannin, to wallahi ku sani cewa hawan jini a lokacin zai ƙara taso muku ya ta buga ku. Dan a lokacin muke ƙara son su da ƙaunarsu, saboda mun gani a zahiri aikin da suka wa addini, wanda a lokacin shugabannin da suka wuce a baya ba mu gani ba sai a zuwan waɗanga shugabannin. Duk musulmin Nijar ya sani, wallahi musulunci bai samu inci ba ga gwamnatocin da suka wuce a shekarun da suka wuce tun daga samun inci. Musulunci da musulmi ba su samu inci ba da walwala a cikin ƙasar Nijar irin zakkuwar waɗanga shugabannin da Allah ya ba mu. Tami za mu ƙi su, za a samu ƙi su, sabili da waɗansu waɗanda suke a kan abun da suke a kansa, wanda suka azawa kawunansu, waɗansu sun yi gado, waɗansu sun azawa kawunansu a kan maganarsu ta rayuwarsu, sai a sa mu ƙi waɗanga shugabannin ta dalilin abun da waɗancan suka faɗa. Hakan ba za ta taɓa zamuwa ba. Na ji waɗansu sun ce na fifita gwamnati akan addini. Duk wanda ya faɗi haka, na bar sa da Allah. Ban taɓa barin mutum da Allah ba a bisa wagga kafat. Amma duk wanda ya faɗi cewa na fifita gwamnati akan addini, Allah kai ne masani, ka san abun da yake cikin zuciyata. Allah kai mini sakayya ga duk wanda ya faɗi haka ko ya tuhume ni da haka. Allah kai ne masanin abun da yake cikin zuciyata. Wagga gwamnatin, ku sani cewa gwamnati ce ta addini, ta musulunci nan da ba ku son a faɗa. Wancan da suka zo suna faɗar abun da suka faɗa na shirmensu, ku sani cewa abun da suka faɗa bai isa ya ƙara ko ya rage Nijar da komai ba. Bai isa ya ƙara ko ya rage Nijar da komai ba. Nijar kaso 99 dukkan mu musulmi ne. To taya dan wani ya zo ya faɗi kalamansa na abun da ke cikin rayuwarsa, sai mu ɗauka cewa haka nan ne ƙasa za ta samu matsala sanadiyar abun da ya faɗa? Idan mun ka yarda da abun da ya faɗa ne, wata matsala za ta iya samu ƙasarmu. Ba mu yarda da su ba, ba mu yarda da abun da suka faɗa ba. Allah yana aiki ne da abun da yake cikin zuciya, ba abun da mutum ya furta kawai a bakin harshensa ba. Allah yana aiki da abun da yake cikin zuciya. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ma fi qulubikum. Allah yana aiki da abun da yake cikin zuciya.
To Allah ya sani mu musulmin Nijar ba mu yarda ba da abun da suka faɗa, ba mu yi imani ba da abun da su waɗancan mutanen sun ka faɗa. Ba mu yi imani ba da abun da suka faɗa, ba mu yarda da abun da suka faɗa ba. Don haka Allah baya kama mu da abun da sun ka faɗa. Dukkan musulmin Nijar ya san wannan. Waɗansu dai daga cikin akwai 'yan social media da waɗansu wagga gwamnatin ce ba sa ƙauna. Waɗansu kau hasada ce ga waɗansu malamai da Allah ya yi musu rabon samun mukami a cikin gwamnatin, ake musu hasada bisa ga wannan mukamin da suka samu. Faƙat wala gaira. Waɗansu kau adawancinsu ne na lokacin siyasa a wancan lokaci, su ne yanzu ba su ba ne. Shi ne ba waninsa. Wagga gwamnatin a yau da gobe in Allah ya so, ma damata jini da rayuwa suna gudana a cikin jikinmu, ba za mu taɓa daina son wagga gwamnatin ba. Muna goyon bayan ta 100%. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.